Duniya ta yi zafi, rayuwa ta yi kunci, azzaluman bayi yau sun gayyara rayuwa, sun kashen yan uwa, sun kame Zakzaky garkuwata. Duniya ta yi zafi, rayuwa ta yi kunci, azzaluman bayi yau sun gayyara rayuwa, sun kashen yan uwa, sun kame Zakzaky garkuwata.
Makasudin haɗuwar mu a wannan lokaci, kamar yadda aka saba ne, al'amuran da suka shafi Mu'assasatu Shuhada. Kuma dama dai wannan duk shekara daidai wannan lokaci, yanzu a halin da ake ciki yanzu, 'yan uwa a dukkan zonatoci mutane suna bibiyan wayansu groups, za su ga ana yin irin wannan aikin a zone ɗin Imam Bakir wanda ya shafi Kaduna har Abuja da sauransu. Yanzu halan ana irin wayannan ayyukan a zone ɗin Imam Rida salamullahi alaihi wanda ya shafi Adamawa, Taraba. Yau ina kyautata zaton sun shigo Adamawa, za su buga wajen Mubi, za su dawo Yola, haka haka dai. Mu kuma ga mu nan a namu yankin na Imam Hussein alaihi salam, muna ta fafatawa tun kusan sati 6, sai kuma yau Allah ya kawo mu zone ɗin Kazaure. Makasudin haɗuwar mu a nan shine sake kwakwafawa juna dangane da wayannan al'amura muhimmai, wato haƙƙin shuhada da kuma wayansu abubuwa wayanda suke rataye da wannan. Galibi mun sha faɗa, idan aka ce haƙƙin shuhada, abinda 'yan uwa suke gaggawar kawo shi ƙwaƙwalansu shine wannan ɗan tamanni wanda jagoran wannan al'umma ya sanya a matsayin haƙƙi, ya kira shi haƙƙin shuhada, wanda sananne ne shi. Amma duk da saninsa da 'yan uwa suka yi, an sami wani yanayi kuma wanda ma iya cewa lallai wannan yanayin 'yan uwa sun kalle shi a matsayin ya haifar da matsaloli, waɗanda matsalolin sun sabbaba dalilin da ya sa 'yan uwa suka ja hannunsu suka maƙale haka, suka ma daina sauraron abin da ake cewa haƙƙin shuhada. Amma kuma a zahirin gaskiya, 'yan uwa a matsayin jam'i da matsayin ɗaiɗaiku, idan da za mu yi dirasar, mai muraja'ar wannan batun haƙƙi ɗin da kuma shi sabon yanayin da ya samu, sai mu ga kamar mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ya zama haka? Saboda ɗan uwa a kansa ya sani cewa shi dai haƙƙin shuhada yana nan, sunansa haƙƙin shuhada, bai canja suna ba. Wanda ya sa masa wannan sunan haƙƙin shuhada bai ce ya janye ‘yan uwa su daina badawa ba. Dalilin da ya sa ake bada haƙƙin, dalilin bai lalace ya watse ya zama ba shi ba. Kawai menene ya faru? Wani sabon sauyi Da wani sabon canji da 'yan uwa suka samu a yanayin biyan haƙƙin shuhada. Shikenan, babu daɗi babu ragi. Amma a jikin wannan sabon sauyin da aka samu, akwai al'amura zagaye da shi masu yawan gaske, waɗanda akwai buƙatar mu mai da hankali sosai, mu fahimci me ya zama wajibi mu fahimta, mu fahimci me ya kamata mu fahimta. Ga misali, idan 'yan uwa sun ce ko an musu tambaya aka ce 'yan uwa almajiran malam suka amsa suka ce, aka ce me yasa ba ku biyan haƙƙin shuhada? Ko a nan ma taron nan, inda za ka tambaya ka ce ‘yan uwa nawa ne yanzu a nan, iya wayanda suka zo nan kawai, ‘yan uwa mutum nawa ne suka biya haƙƙin shuhada? Za ka samu wasu ‘yan ɗaiɗaikun mutane ne, tsiraru, ba su da yawa. Inda za ka keɓe su a sirrance ka tambaye su ka ce da Allah me yasa kuka daina biyan haƙƙin? Amsar da za su baka ba ta saɓa da amsar da mutanen Durbundai za su baka ba. Wallahi ba za ta saɓa da amsar da mutanen Lakwaja za su baka ba. Ba za ta saɓa da amsar da mutanen Numan za su baka. Duk amsa ɗaya ce. Sai ka yi sa'an gaske za ka samu ɗan bambanci kaɗan. Amma idan ka dawo da baya sai ka ce amsoshin da 'yan uwa suke badawa gaskiya ne? Amsoshin da 'yan uwa suke badawa na dalilinsu na yanzu ba su biyan haƙƙin shi, dalilai ne karɓaɓɓu a hankali? Dalilai ne karɓaɓɓu a shari'a? Dalilai ne karɓaɓɓu a matakin wayewar da harka take? Za su ce ma to nan ne za su yi dam. Saboda me? Saboda ɗan uwa idan ya koma baya ya kalli shi a kankin kansa, idan ma'aikaci ne shi na gwamnati, ko ɗan kasuwa ne shi, ko lebura ne shi, ko ma menene mataki ko masamar abincinsa, wannan masamar abincin tasa yau da gobe da zamani ya samar masa da sauyi. Wannan sauyin da zamani ya samar, ɗan uwa ya karɓe shi ba tare da tambayar menene dalilin da ya sa aka canja masa daga yanayin da yake da kuma aka kawo shi wani sabo yanzu. Ba ma da wanda za a yi tambaya, in ya fuskantar da tambayar ba wanda zai amsa masa. Alal misali, mu fara da ma'aikatan gwamnati. Malam darakta a local government, na san akwai ma'aikata manya nan da ƙanana da matsakaita. Mu dubi Allah, mu dubi alfarmar Annabi, mu dubi girman shuhada, mu faɗi gaskiya cewa yaushe rabon duniya ta ma'aikata da table payment? Da Allah, yaushe rabon duniyar ma'aikata da table payment? Na?
Sha wani abu.
An daɗe.
2004 ne?
2004 ko? Ha?
Yau. Ga wani kuma ya fi haka.
Shekara 20 ba 20 ba.
Yau. Ga manya ke. Ala kulli halin, wannan amsar ta fita cewa Yanzu ma'aikacin gwamnati ya tsallake tsarin accountant inda yake karɓar kuɗi, ya je banki ya ɗebo kuɗi a buhu ko a babur ko a mota ko ma wace ba zai ɗebo kuɗi, ya zo ya sa ma'aikata a gaba, a ɗauko boca, a ɗauko, a sa tabarau, ana kira, ana signing, ana karɓa. An wuce wannan abu. Idan manomi ne mutum mai siyan taki ko mai siyan abun fisa ko mai siyan kayan ko menene ayyuka abubuwan da yake siya yayi noma da su. Ma'aikaci manomi kai ya yarda da canji da sauyin da zamani ya kawo masa. Ba yadda zai yi yanzu zai sai taki buhu 10, zai tsira kuɗi ya cusa su a aljihu, ya kama hanya ya tafi ko da ko nan da kantini. Balle a ce ya tafi Kano, ballantana siyan takin a ce ya kai shi Legas. Ɗau mota ko ya shiga mota haya ko ya shiga motarsa ya cincin kusa kuɗi ko ya zuba a boot ya kama hanya. An wuce wannan abu. Me zai yi? Ya yarda ya yi waya, ya yi magana, ya ce taki nawa ne, a gaya maka kuɗin. Ko? Bai san da wa yake magana ba, bai baga fuskarsa ba. Amma ya yarda ya tura wannan kuɗin, kuma wanda aka tura wan ya yarda an sai takinsa, shi da ya tura ya yarda ya sai taki, ko? Lamba zai gani, shi ma wanda aka turo wa lamba zai gani. Haka mai yankan farce ya yarda da wannan, mai kowace irin sana'a ko mai kuli-kuli ma ta yarda da wannan. Yanzu wanne ne ‘yan uwa kuma duk suna cikin wannan system na rayuwa gaba ɗaya. Ba wanda aka zare ‘yan uwa aka ce to ku tun da ‘yan uwa ne ko ku ku fita daga cikin wannan nizamin, duk inda kuke ku bari, in kuɗin ku ne na taki za ku siya, ku tafi da shi a buhu, in albashi za a biya ku za a kawo maku a buhu, in menene ko ma dai yaya kuna nan tsohon tsari. ‘Yan uwa suna cikin wannan tsarin kuma sun yadda kuma sun gamsu kuma sun karɓa ɗau'an wa karhan. Amma wanne ne ba su yarda da shi ba? Su biya haƙƙin shuhada ta sabuwar hanyar da mu'assasatu shuhada ta samar yanzu, shi kaɗai ne ba su yarda da shi. In ka sake tambaya ka ce to me yasa ba su yarda da shi ba, tunda sun yarda da wancan bayan ba su san wa ya kawo shi ba. In ka ce me yasa ba su yarda da na mu'assasa ɗin? To ai ka san lamarin ne, ita wannan matar ita ce ta zo da wannan tsarin kaza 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 da sauransu da sauransu, kuma mu gaskiya ita dai kamar ta yi maganganu kuma ba mu yadda ba. Wannan dai ita ce magana. Ni na yi imani, duk ‘yan uwa kuma imanin muke cewa in bayan abubuwan da suka faru shekaru kamar 30 ko 40 da suka wuce a harka ta yin da alal misali a Maulana Malam Ibrahim Zaure shine wakilin ‘yan uwa a nan. Malam Ibrahim ba ‘yattin ya kai ya zama wakilin ‘yan uwa ba. Kawai ‘yan uwa ne suka kalli cancanta da abubuwan da zuciya take gamsuwa da shi cewa a yadda Malam Ibrahim shine wakilin ‘yan uwa a Kazaure. Yanzu abin ya zama ruwan dare, ya zama kowa ma ya sani. Ko ba ko kai ne ko ina ka ce a kai ka gidan wakilin ‘yan uwa a Kazaure ko almajiran malam, ba mai kai ka gidan limamin gari, ba mai kai ka gidan hakimi, ba mai kai ka gidan kowaye, gidan Malam Ibrahim za a kai ka. Ba wanda yake da iko shi a kansa ko ba shi ba, ko wata majmu'a ta mutane ba su da ikon su ce je ka kai ne wakilin kaza, babu. Ba mai wannan damar, ba mai wannan ikon. Don Allah sai wa? Na'am? Mu yi magana tare. Sai wa? Sai malam, sai jagora. Sai jagora na wannan al'umma.
Idan ya zama malam sai ya ɗauki Malama Maryam, sai ya ce, Malama Maryam, ko da wace manufa ce, ko da wani dalili ne, sai ya ce riƙe mana mu'assasatu shuhada. Sai ‘yan uwa su sai suka fassara wannan, sai suka maishe shi ai wannan jarabawa ce, Allah dai ya jarraba. Ta ina Allah ya jarrabe kai? Kai aka jarraba ko ita aka jarraba da aka bata? Na? Kai aka jarraba? Wa aka jarraba? Ita aka jarraba ko? Yanzu waye zai rigima cin jarrabawa, kai ne ko ita ce? Ita ce. Ita ce. Ita za ta yi rigimar ta ci jarrabawa ko? Ba kai ba ne. Kai meye wajibin da yake kanka? Wajibin da yake kanka, wanda yanzu mafi yawan 'yan uwa sun buɗe baki sun ce wannan abin jarabawa ne, alhali ba jarabawan ba ne. So dai suke suna tattakala bene, suna tattakala matakala ne su tsinko jarabawar daga inda take. Amma Allah bai jarrabe mu ba. Wa aka jarraba? Wadda aka ɗauka aka danka wa aiki haƙƙin marayu, kula da marayu, ita aka jarraba, ba mu ba. Ba mu aka jarraba ba. Idan kuma mun dage, mun nace, mun kafe, mun jajirce, muka ce wannan jarabawa ce, to zuwa yanzu sai Allah ya ɗauke wannan jarabawar, ya ce to wannan jarabawar kamar ya ƙanƙanuwa ce, bari a jarrabe mu da wata. Sai Malam Hafizahullah sai ya ce to ina Yohana Buru? Tambaya, Yohana Buru almajirin malam ne ko ba almajirin malam? Almajirin malam ne, bi saraha.
Sahih. Kuma kiran sani ba.
Sai ce Yohana Buru, Malama Maryam huta, ba shi mu'assasatu shuhada, shi kuma ya je ya mana wannan aiki. A haza min Allah mumkinat. Wannan yana cikin abubuwan da ba zai yiwu ba. Na? Wannan yana cikin abubuwan da ba zai yiwu ba. Sassauƙa ne, zai yiwu. Malam na baiwa mutane aiki ba tare da ya yi shawara da kowa ba. Shi ne mujaddadi, shi ne mai wannan zamanin, shi ne jagoran wannan al'ummar. Ba ka da ta cewa ba kai ba ne, ko? Ba kai ba ne. Ballantana ka ce ba haka za a yi ba. Shi ne, ko? Tun da shi ne. Yanzu waye yake tsammani cewa Malama Maryam ita ce ta bankara, ko? A yaren zamani ta ce ita ce wakilin mu'assasa? Ba wanda yake da wannan tunani, ya san ba zai yiwu ba. Kowa ya yi imani, wallahi summa tallahi, kowa ya yarda ba zai yiwu ba. To sai abin da yake ba jarabawa ba ne, sai muka zo muka malƙwaya shi, sai muka ce jarabawa ne, sai muka jarabtu, sai muka ƙi sauke ko muka ƙi yin wajibin da yake kanmu, alhali ba jarabawa ba ne. Yanzu idan Yohana Buru, malam ya ce riƙa mana mu'assasatu shuhada, da ya zo shi misali sai ya ce to shikenan, duk wannan tsarin na ita Malama Maryam shi du bai mar ba, shi ma shi kuma ya zo da nasa nasan, sai ya kama cewa to duk ɗan uwa almajirin Malam Zakzaki, in dai almajirin Malam Zakzaki ne, to yanzu shi ya rufe wani biyan haƙƙin shuhada, kowa ya biya a garinsu ko kowa ya tura kawai. In mutum yana sha'awa, yana so, ya yadda haƙƙin shuhada haƙƙi ne a kansa yake, ya yadda in bai biya a duniya ba zai biya a lahira, ko? Eh mana, ya yadda malam ne ya ayyana haƙƙin shuhada, to kawai an buɗe ofis a Abuja.
Kowa ya biya kuɗin mota daga garinsu ya je ya sa 1,200 a can, ana karɓa za a baka receipt. Shi wannan ɗin abin da zai yiwu ne ko wanda ba zai yiwu ba ne? To yanzu don Allah, don Muhammadu Rasulullahi, idan wannan ya faru, don Allah da annabi, wanne ya fi sauƙi? Wanda ba wannan ba jarabawa ba ne, amma wannan zai iya zama jarabawa ko? Wanne ya fi sauƙi to?
Jarabawa.
Na?
Wanda ake kai ne.
Wanne ya fi sauƙi?
Na wajen malama ba da ya fi sauƙi.
Idan aka yi to ai ka tura ina shi da
Ina.
Ana ji. Afuwan billah. Wannan ya fi zama musiba. Saboda yanzu mutum da me zai ji? Da rayuwarsa zai ji ko ya biya kuɗin mota ya tafi Abuja ya sau ya yi wajibi? Tunda biyan haƙƙin shuhada wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne. Sai zama mutum bai yi ba saboda wayansu dalilai waɗanda suke marasa kan gado. Wallahi ba su da kan gado. Kuma na rantse da wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan rashin biyan ya haifar da, bari in yi amfani da kalma mara daɗi, ya haifar da bala'i. Menene bala'i? Kai inda nama kowa ya taɓa nasa yaji. Yanzu kai ne kana mai gida, to kana da hanyar samu, kana samu ɗin, amma iyalinka ka kasa gamsar da su, ka kasa ƙosar da su, sun kasa gamsuwa, kullum suna tsi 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 tsi. Ina ga mutumin da ubansa shahada ya yi, ba ya da madafa, ba ya da makama, ba ya da majingina, ba ya da makoma. Makomarsa ita ce wannan haƙƙin da jagora ya ce haƙƙi ne, shi ne in an ba da za su je makaranta, za su sha maganin rashin lafiya, za su biya kuɗin haya, za su, za su, za su, za su, za su, za su, ila ma la nihaya. Yanzu babu, saboda me? Saboda ‘yan uwa sun yi haka, sun ce ba za su ba da ba saboda dalilin da ba shi. Ina faɗa duk inda nake, a maganar da nake, duk gaɓar da na zo aka ji ba daidai ba ne, a dakatar da ni a ce wannan da mutum ya Allah ka ganganu ne kawai, ƙarya ne. Kuma wallahi ba zan damu tunda aiki na ne. Ya haifar da bala'i. Iyalan shuhada sun shiga ƙunci, sun shiga tsanani, sun shiga matsatsi, sun shiga halin la haula wala quwwata illa billah. Wallahi a rana in mutum 20 sun kira ni, to mutum 17 iyalan shahidai. Wallahi kuma ba wanda zai kira ni ya ce alhamdulillah. Yanzu nan ina tahowa daga gidan Malam Sani zuwa nan ake gaya min wata matar shahidi ta kamu da ciwon hanta, ya za mu yi mu ɗauko ta daga garinsu mu kawo ta Aminu Kano Teaching Hospital. In mun kawo ta, shekarunmu za mu ba da a yi mata magani? Idan muna su da su Dr. Siraja, su Professor Rogo, su waye su waye, su ɗin albashinsu za su ɗebo su ba da? Kar batun abinci ya ji labari, kar batun makaranta ya ji labari. Wannan shekarar, wannan term ɗin kai, muna da bill na miliyan 3,760,000 da wani abu, amma abin da muka iya samu shine 1.7 zuwa yanzu. Ai term ya kusa ƙare. To zuwa yanzu 1.7 muka samu, saura nawa? Saura miliyan 2 da wani abu. Ba ita ba labarinta. Saboda me? Saboda 'yan uwa sun ɗauki wannan matakin. To yanzu abin da zan tambaya, Ya 'yan uwa masu girma, wannan matsayin da 'yan uwa suka yi kama-kama, suka yi cicciɓa-cicciɓa, suka ɗau mu'assasatu shuhada, suka kalli wani dogon zurmuƙeƙen rami wanda ko mai rai ya shiga ba zai iya fitowa ba, suka yi cali-cali ko suka jefa ta. Ko? Wallahi mun ɗauki mu'assasatu shuhada ne, ko mun ɗauki haƙƙin shuhada mun cilla a wani rami. Yanzu idan zan yi mana tambaya, mu kalli Allah, mu ji tsoron Allah, mu faɗa saboda Allah, wannan in aiki ne, aikin suwa ya kamata ya zama?
Ko na nan gefen ko na can.
Na? Na? Aikin maƙiya. Allah ya barik. Aikin maƙiya ya kamata ya zama. Maƙiyan ma kuma Yahudu, wallahi Sahayoniyawa. Wallahi wannan aikin Sahayoniya. Amma Sahayunawan suna zaune ba su kashe ko sisi ba. Mun yi musu aikin da za su yi shekara 100 suna yi cikin less than one year mun yi musu. Ko ba mu bane? Ba mu bane? Mu ne muka yi. Ko akwai ɗan uwan da baya da hannu a cikin wannan abu? Ba wani ɗan uwan da baya da hannu. Kuma inda ba maƙiya ba, inda mutanen gari za su samu wannan labari, su ce ‘yan uwa almajiran Malam Zakzaki suna da wata foundation, suna da wata cibiya wadda take kulawa da iyalan waɗanda aka kashe, su ce ma waɗanda aka kashe. Amma ‘yan uwa, saboda sabon yanayi, za a tambaya ko wane yanayi ne? Kawai yanayin shine ɗan uwa ko yana da waya, an turo account number, ko ya ɗauka ya je ya kai POS ko wane ne, wai wannan ne ya zama sabo, wai wannan ne ya zama bako, wai wannan ne ya taka musu birki, sun daina bada. Dan girman Allah, kowa ya kalla Allah ya faɗa saboda Allah, za a yi mana dariya ko ba za a yi mana? Na? Za a yi mana dariya. Ina sakafan namu? Ina shi'an namu? Ina husainiyancin namu? Ina aliyancin namu? Ina wayewa da sakafan da muke zuƙa daga shugaban sakafan duk duniya?
Da gaske, faɗi kai tsaye.
In akwai wani mutum da ya san wanda ya fi Malam Zakzaki sakafa, ya ɗaga hannu ya ce na san wani a duniya, a duniya bi asriha. In akwai wanda ya san wani mutum da ya fi Malam Zakzaki wayewa ta zamani da ta addini, ya faɗa. To mu ne almajiransa da muke sha daga bakinsa, amma kaga irin aikin. Mun je mun laɓe bayan katangar da ba ita, mun yadda da akwai ta, mun ba ta tsawo, mun ba ta faɗi, mun ba ta kauri, ta inda bayanai ko da sun shigo ba za su zo kunnenmu ba, in sun zo ma mun doɗa kunnenmu. Kuma aikin da muka yi ya haifar da bala'i, kuma bala'in ya juyo kanmu. Ko bai juyo ba? Bai juyo ba? Ya juyo. Ɗan uwa ya auna lokacin da ake biyan haƙƙin shuhada, arzikinsa daidai ne da na yanzu. Wallahi ba ana yunwa ko ana talauci ko Tinubu ko wace uwa ne ma ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, inda ƴan uwa sun yi iltizami, sun yi watsi da duk abin da ba shi, suka yi abin da ya kamata, da yanzu ba wannan magana ake ba, mu da ba mu cikin wannan bala'i. Magabata suna cewa wallahi idan akwai haƙƙi a kanka, bashi, in akwai bashi a kanka wanda ya sabbaba ka je lahira baka biya ba, in ka tashi za ka fara biya, tunda ba yadda ka ga dama za ka yi ba. Yanzu kana duniyar da ba a yin yadda aka ga dama, kana duniyar da take da control, kana da duniyar da ba ka da iko. Za ka fara biya ne da kwabo, tunda mu nan kwabo shine mafi ƙarancin kwabo, da shi za a fara. Ko haƙƙin shuhada 1,200 ne, kwabo nawa ne a cikin 1,200?
1.2 million.
Bakwai?
1.2 million.
Na?
Ta ne kamar miliyan 1 ko kobo miliyan 1.
Zai kai kwabo miliyan 1?
Da dubu ɗari.
Ba zai kai ba.
Da 200,000 ma.
Na?
Kwabo nawa yake naira?
Kobo 10.
Kwabo
Kwabo 10 naira. To naira 10
Kwabo 10 ba naira ba ne.
Silai ɗaya ne.
Silai.
Silai.
Yawwa.
Silai 10 ne naira.
Kwabo 100 ne naira ɗaya. Ko? Kwabo 100 ne naira ɗaya. Naira 1,200. Naira ba ɗaya ba, naira 1,200. Kwabo nawa ne?
Miliyan 1 da 200,000.
To.
Miliyan 1 da dubu
Kwabo ɗaya da kwabo miliyan 1 Da 200,000.
da dubu ɗari biyu.
Eh, haka muka faɗa.
Ko? To kuma wallahi kowanne kwabo abin da zai rama shi ranar gobe alkiyama gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala shine sallar shekara 70 karɓaɓɓiya wadda Allah ya wasu tamfi. Kana magana ba? Ai mun gama. An gama. Ina zuwa. Kwabo ɗaya sallar shekara 70. Ba wai wacce take ɗauke da matsaloli irin na kana sallah kana tunani. A karɓaɓɓiya wacce Allah ya karɓa ta shekara 70. Wai me yasa mutum zai ɗauki abin duniya, abin da zai iya yi a duniya, ya kai shi lahira ba? Me yasa? A jikin wannan rashin wannan biyan wanda bala'o'in da ya haifar wanda na ambata, dama dai adatan mu a daidai wannan lokacin ko mukan yi wa iyalan shuhada gidauniya daidai gwargwadon abin da mutum yake nema wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba muna iyakancewa ba ne, ba mu ɗaukan target ko? Don in ka ce target ko ka ce Kazaure nan garin su ba da buhu, sun yi targetin buhu 10. In mutum ɗaya bumbunto ya ba da buhu 10, to sauran mutane fa ai an hana musu wannan alherin, ko ba haka ba? Sai dai ya zama alal musi'i qadaru wa alal muqtiri kadhalik. Wani lokacin ma muqtirin yakan fi musi'in, don haka ga mutum ya tara buhunhuna 100, in ka je kai mazancen shuhada sai ya ɗau buhu ɗaya ko rabin buhu ma ya baka. Wani kuma ya buhu 10 sai ya ɗauko buhu biyu ko uku sai ya baka. Kaga muqtir ya fi musi. Saboda haka daidai wannan lokaci muna haɗa juna da girman Allah, mu kalli wannan yanayin, mu canja shi, mu fuskanci menene reality. Don mu muna aiki ne na imani, muna aiki ne na ikhlasi. Kabarinka daban, nawa daban, na kowa daban. Kar ka yadda wani ya datse ka, musamman shaiɗan, wanda Allah ta'ala ya gaya mana cewa yajri, inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Ma adrak, in shaiɗan ɗin ne ya je ya zagaya, jini yana zagayawa a jikinka majirar dam ko ya zagaya ya ga biyan haƙƙin shuhada sai ya je ya datse. Ma adrak, ba zai iya yi ba, ba zai iya yi ba, zai iya yi. Allah ta'ala ya kiyashe mu da yi da aran tunani. Allah ya sa, Allah ya kiyashe mu da aran tunani, da aran hali, da aran ɗabi'a. Domin wannan ɗabi'ar wallahi ba ɗabi'ar ‘yan uwa ba ce, ɗabi'a aro ce, ta aro ce, kuma sun aro ta ne a gurin marasa imani, marasa tausayi. Dan ba mai tausayin da zai je ga iyalan shahidai, an ce kuma haƙƙi ne, bai ba da haƙƙin ba, bai ba da wani abu da yake neman yardar Allah ba, ko ya zama kuma wannan ɗabi'ar sace ko tunda mu almajiran malam ne, malam kuma duk ya wuce wayannan abubuwan. Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace da ɗaukar matakin da ya dace a lokacin da ya dace. Abin da na faɗa daidai daga Allah ne, ya ba mu lada. Allah ya canja wannan dauɗa da datti da tawo kan kwakwalen mutane. Allah ya wanke ta, ya ba su ikon sauke haƙƙin da yake kansu kafin mutum ya intikali ya je inda baya da ikon biya. Allah ya kiyashe mu. Haƙƙin shuhada na nan, Iyalan shuhada na nan, masifar suna nan, mu muka jefa su, mu jefa kuranga da igiya mu zaƙulo su, kuma mu tuba wa Allah ta hanyar biyan haƙƙin da jagoran da baya ƙarya ya ce haƙƙi ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi. Sa'il yas'al. تفضل.
Eh, tambaya da ansa. Kamar yadda yan uwa suka sani, an zo an fara program ɗin a makare.
Duniya ta yi zafi, rayuwa ta yi kunci, azzaluman bayi yau sun gayyara rayuwa. Sun kashe yan uwa, sun kame Zakzaky garkuwa ta. Duniya ta yi zafi, rayuwa ta yi kunci, azzaluman bayi yau sun gayyara rayuwa. Sun kashe yan uwa, sun kame Zakzaky